Yadda matasan ƙabilar Tubawa suka yi ta cashewa da waƙoƙin gargajiya har ma da na zamani kenan a wajen wannan biki na raya al'adun ƙabilar tasu. Ƙabilar Tubawa dai na daga cikin jerin ƙabilu 11 da ke da akwai a jamhuriyar Nijar. Sai dai jama'a da dama sun jahilci wannan ƙabila, a yayin da waɗansu ke kasa bambance su tsakaninsu da waɗansu ƙabilu masu al'adu shigen nasu a ƙasar ta Nijar. Wannan ce ta sa a shekarun baya-bayan nan Tubawa ke shirya irin wannan biki a kowace shekara.
To mu a gare mu matasa mun yi shawara, mun gani, mun ce mu tashi mu haɗa kanmu. Waɗannan abubuwa na gargajiya da sauran etini da wanda suke yi, me ya sa mu namu mun bari waɗansu suka doka? Misali yanzu kai ka gani da ka ce mini a Babarbare, ina maka tubanci, duk yawancin duka haka suke Nijar. In kai wani magana a ce a Babarbare ne, ko an kai rawani a ce maka buzu ne. Tubawa muna nan ba buzaye ba ne, Tubawa muna nan ba bari bari ba ne, kuma Tubawa muna nan da al'adunmu da komi da komi mu yanda can da kakanni yanda suka bari a haka suna nan.
A bisa al'ada dai matan Tubawa kan sha'awar sanya tufafi masu launi iri-iri, a yanda daga nasu ɓangare mazajensu ke sanye a kusan kullum da fararen tufafi wanda suka ce na da alaƙa da addinin Islama.
Abin da ya sa shigan fari da ake da rawani, kasan yawan duk Tuba a 100% musulmai ne. Don duk 100%. Duk doka yukan da ake da tufafin da ake ce duk sunna ce daga musulunci aka doka muka gada. Fari fari shine zaman lafiya. Nuna cewa gashi muna so zaman lafiya, muna so mu zamna mu nuna mutane ce gashi mu ma muna da identity kanmu.
Asali dai Tubawa na rayuwa ne a cikin ɗakunan tabarma da amma suke shaƙewa da kayan ado. Sai dai ɗakin Batuba ya sha bamban da ɗakunan matan sauran ƙabilun Nijar.
Ga kuriya ka gani wanda abin da yake baya shine muke cewa a tubanci lahar, kaman inda ake dora kayan ado. Ka gani ana dora barguna su tafi masu kyau duka sada sada, ana limke su ana dora su bisa juna. Wanga shine wanda inda nake zamane shine gadon namu. Ake yi shi da icce, a dora shi, akwai abin da ake shinhida shi mashihidin shi, bayan sai a dora mishi su bargunan na da su matallu. Duba mana daga sama har ƙasa ko ina abin da ne ana iya kashe kuɗi da yawa. A misalance ana iya kashe kamar miliyan 6 ko 5 haka dai dan a samu daki kimsassa.
Wani abin na daban da ke da muhimmanci a rayuwar ƙabilar Tubawa shine turare, wanda ke da matuƙar tasiri a cikin al'adunsu musamman ma a lokutan aure.
Tuba tun fari cikin tambaya al'adam cikin tambaya akwai turare. Turare ma suna kawo cikin gora ne aka kawo shi. A kawo shi cikin gora, cikin kayan da za a kawo na amarya sai an yi gora huɗu za a kawo. Guda na turare, na guda na gomash, guda na kayan gashi, man gashi da suke sa da lalle. Don wannan miji kullum kullum ma kamar abinci da yake ba da sai ya ba matar shi.
Wuƙa da bulala na daga cikin muhimman kayayyakin da aka fi sanin Batube da su a rayuwarsa ta yau da kullum, wanda ya sa har waɗansu ƙabilu ke kallon su a matsayin mafaɗata. To amma sun nuna cewa ba haka batun yake ba.
Wuka shi wannan abu ne wanda muka doke shi muka gade shi har a daji, duk abubuwan da da ba mu zo cikin birni ba. Inda muke wannan yana da amfani cikin tahiyar mu, yana da amfani waɗansu abubuwa bisa wajen yanka haka da sauran abubuwa, saboda shi ne ba mu rabuwa da shi. Batube ka gane shi ko a ita zini ka gane shi cikin ɗakin shi, batube kware ne yana da wuka, mutane su gane. Batube aka ce maka wuka, batube wuka gare shi, mu wuka mu ba na fada ba ne, mu wuka mu ba na tashi hankali ba ne.
Ya zaka dai Tubawa waɗanda aka kiyasta yawansu kusan miliyan 6 a duniya. Ko baya ga Nijar suna rayuwa ne musamman a ƙasashen Chadi, Libya, Masar, Sudan da ma Najeriya, inda suke gudanar da sana'o'i da suka hada da noma da kiwo da masu ayyukan hannu.